الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوعة إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan halka mai albarka ta Ibn Taymiyyah al-Harrani cikin wannan makaranta ta College of Education Dutsen Tanshi cikin garin wato Bauchi. Yau 20 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan wato bakwai, miladiya 2023, wanda wannan shine zama na uku cikin daura a cikin wannan littafi na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad Ibnu Abdulhalim Ibnu Abdulsalam Ibnu Taimiyat al-Harrani ad-Dimashqi, wato malamin malamanmu Ibnu Taimiyya, wanda an haife shi hijira shekara 661, ya kuma mutu wato 728. Kamar yadda na faɗa, wannan shine darasi na uku a cikin wannan littafi na Al'aqida Alwasitiyya, wanda Ibnu Taimiyya ya rubuta ta yake ba da ansa wani alƙali wanda ake ce masa Radiyuddin Alwasiti ya masa. Ibnu Taimiyya ya ɗauki alƙalami take ya rubuta masa, ya tafi da wato ita garinsu na Wasit, shine ake mata laƙabi da Al'aqida Alwasitiyya. Ina ga malam insha Allah zai je mana karatu daga inda muka tsaya, mu ci gaba da sharhi daidai gwargwadon fahimta. Na bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا الكريم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله: وهو سبحانه قد جمع فيما وصف وسمى به نفسه بين النفي والإثبات.
نعم، قال المصنف رحمه الله: وهو سبحانه قد جمع فيما وصف وسمى به نفسه بين النفي والإثبات. ما لك cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala da haƙiƙa ya haɗa cikin abin da wato ya sifanta kansa da shi, ya kuma kira kansa da shi, ya haɗa tsakanin korewa da tabbatarwa. Wato sifofi kala biyu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ma kanshi. Akwai sifa wanda ta kasance ta korewa, akwai kuma sifa wanda ta kasance ta tabbatarwa. Ina fata an gane. Akwai sifatun muthbata ko muthbita, ana wanda malama aqida suna ta musu as-sifatu thubutiyya, wato sifofi wanda suka kasance na tabbatarwa ne, sukan zo ne su tabbatar wa Allah wato wani abu. Kamar misali, wato Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa kanshi sifa ta yarda. Misali sifa wato ta hannu, ya tabbatar da kanshi yana da hannu. Sifa na sauka, sifa na daidaito. Kun ga wannan sifa ce wanda ta kasance musbita. Ina fata an gane. Wato sifa ne wanda take tabbatar wa Allah wata sifa gare shi. Akwai kuma manfiya, sifatun manfiya, wa yusammunaha sifatu salbiya, ko ka ce almanfiya ko kuma as-salbiya, domin as-salbu a larabci lughatan shine annafiyu. Ina fata an gane. Wato sifofi wanda Allah subhanahu wataala yake korewa wa kansu shine duk wata sifa ta naqasu, duk wata sifa ta naqasu korariya ce ga Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Duk wata sifa ta kamala ta cika tabbatatta ce wa Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Fal muthbita kullu ma athbata Allah li nafsihi wa kulluha sifatu kamali. Ibn Uthaymeen yake cewa sifa ta tabbata Ubangiji ko mai tabbatarwa shine kowace irin sifa da Allah ya tabbatar wa kanshi sifa ta kamala, laysa fiha naqsun bi wajhin min alwujuhi, wanda a cikin wannan sifofin babu wani naqas a kowace irin fuska. Ina fata an gane. Ba naqasu a cikin wannan fuskan ta kowane fuska. Wa min kamaliha annahu la yumkinu an yakuna ma athbatahu dallan ala tamthil. Daga cikin cikan sifofin Allah subhanahu wataala wanda ya tabbatar wa kansa Da kamalan wannan sifan wato ba ta kasance tana nuni akan tamthili, wato misaltawa. Misali yanzu Allah subhanahu wataala daga cikin cikan sifansa Allah ya ce yana da hannu, to ba irin hannunka yake nufi ba. Ina fata an gane. Domin idan da an sifanta irin sifa hannunka ne, ai kai kana da naqas. Abdun wa rabbun kaifa yajtami'ani, kaifa yashtabihani? Bawa da Ubangiji za su zama ɗaya. Shi fa ya halicce ka, shi kuma ba a halicce shi ba. Ina fata an gane. Li'anna al-mumathalata lil makhluqi naqsun, domin Allah ya zamanto yana kama, shi misali ne na bayan sa, wannan naqsu ne ga Ubangiji. Ina fata an gane. Naqsu ne wa Ubangiji a ce Allah yana kama da mu, Allah yana fushi irin namu, yana da hannu irin namu, wannan naqsu ne wa Ubangiji. Da haka sifofin Ubangiji ba sa kama da sifofin bayinsa. Ina fata an gane. Jayyid. Sai nau'i na biyu muka ce sifa wanda ta kasance wato ta korewa, wanda Allah ya korewa kansa, kamar yin da ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah ya ce gyangyaɗi baya ɗaukansa balle bacci. Gyangyaɗi, kaga wannan sifa ta gyangyaɗi ai na kasu ne. Ko kai yanzu ka zauna kana gyangyaɗi, ai akwai matsala, ta yi ka gaji ne. To Allah ce la ta'khudhu sinatun, gyangyaɗin ba ta ɗaukan shi. Kaga wannan sifa ce korariya Ubangiji. Wala naumun, ina fata an gane. Allahu samad, za mu zo mu yi bayani a ɗan gaba kaɗan. Allah ce shine as-samad. Suka ce menene as-samad? Suka ce alladhi la jawfa lahu, wanda bayi da ciki, bayi da ciki, bayi da kayan ciki wanda zai buƙaci abinci. Kai dan adam, kai ne kake da kayan ciki, kai ne kake buƙatan abinci. Kaga wannan nau'i ne na kasu. Ina fata an gane. Da haka Allah subhanahu wataala za mu ga yana sifanta kansa ne da sifofi nau'i guda biyu: sifa wato ta tabbatarwa da kuma sifa wato ta korewa. Jayyid, mu je.
فلا عدول لأهل السنة والجماعة عما جاء به المرسلون، فإنه الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وقد دخل في هذه الجملة ما وصف الله به نفسه في سورة الإخلاص التي تعدل ثلث القرآن، حيث يقول: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jazakumullahu khairan. Malam ya ci gaba da faɗa, Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya, dodon yan bidi'a kenan a jiya da yau. Shine asalin dodon yan bidi'a a jiya da yau. Ko da yaushe ba a taɓa samun lokacin da ba sa zagin shi ba. Gashi kuma ya jima da mutuwa. Fala udula li ahli sunnati wal jama'ati. Malam ya ci gaba da cewa babu karkacewa, babu karkata ga ahli sunna wal jama'a amma ja'a bihil mursaluna, akan abin da manzanni suka zo da shi. Ahli sunna wal jama'a ba sa karkacewa. Duk abin da annabawa suka zo da shi haka ne. Su yan bidiya su ne suke da zaɓi, wato su ne suke da gyara. Allah ya ce kaza, su ce a kaza ake nufi, ko annabawa su ce kaza, su ce kaza ake nufi. Amma Ahlus sunna wal jama'a ba sa kaucewa. Matukar Allah ya tabbatar kan shi abu, to Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatarwa. Fa innahu Siratul Mustaqim, domin hanyar da suke kai wato na abin da annabawa da manzanni suka zo da shi, wato shine miƙaƙƙen hanya. Siratul ladhina an'ama Allahu alaihim, wato shine hanyar dai waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, cikin annabawa, wasiddiqina, wato da siddiqai, washuhada, da shahidai, wasalihin, da kuma salihai. Wato wannan hanya da ta kasance ɗoɗar miƙaƙƙiya, Ahlus sunna wal jama'a ba sa karkacewa akan wannan hanyar, wato sukan bita, ba su cikin gyaran Allah, ba su kuma kawuwa akan maganganun da annabawan Allah suka tabbatar. Ina fata an gane.
نعم.
Jayyid. Sai malai ya ci gaba da cewa
وقد دخل.
Jayyid, afwan. Wanda wannan abin nan din kamar ya iktibasin shi ne a can faɗa Allah subhanahu wataala: man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ina fata an gane. Yace wa qad dakhala fi hadhihi al-jumlati ma wasafa Allah bihi nafsahu fi surati al-ikhlas allati ta'dilu thuluth al-qur'ani, haythu yaqulu: qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah mal ya ci gaba da cewa qad dakhala, da haƙiƙa ya shiga, fi hadhihi jumlati, a cikin wannan jumlan abin da ya gabata, ma wasafa Allah bihi nafsahu, abin da Allah ya sifanta kansa da shi, fi suratul ikhlas, a cikin suratul ikhlas, allati ta'dilu thuluth alquran, wanda take daidai da thuluthin alqur'ani. Ina fata an gane. Wato ita kadai wannan sura in ka karanta ta sau uku kaman ka karanta qur'ani, wato kaman ka sauke qur'ani ne, amma ta hanyar lada, ba ta hanyar wato isa ba. Yanzu ba za ka zo, duk da shi kanshi sauka da yake na qur'anin akwai abin nan a cikinsa, abin da gardawa suke yi, sai a zo a ba su kuɗi su sauke qur'ani. Duk da shi saukan qur'anin bai da asali, biɗa ne shi ma. Bayin da aka ce wani ka shiga wani matsala sai ka sauke qur'ani ka roki Allah, babu. In ka ɗaga hannu, musamman lokutan da ake karɓar addu'an nan, bayan kiran sallah, lokacin da ruwan sama ke sauka, lokacin ka shiga mota kana hanyar tafiya, ka kai azumi cikin dare, hina ya baka thuluthul laili, in ka ɗaga hannu za a sha addu'anka. Bai da asali wai sauke qur'ani yayi addu'a, bai da asali addinin musulunci, biɗa ce ta gardawa. To yana da su suna dan samu. To wani sa'in sukan dan yi cuta, yayin su karɓi kuɗin mutane, sai a ce bari a yi saukan shortcut, a karanta wannan suran guda uku. To kun yi ƙarya, kun yi cuwa-cuwa. Gurin lada ake nufi, ba gurin isa ba. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Muslim, yace duk wanda yace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, huwa ala kulli shay'in qadir, duk wanda ya faɗa haka za a bashi ladan kwatankwacin wanda ya yanta bayi guda huɗu. To yanzu misali mutum sai ya wani laifi na yanta bawa, sai ya karanta wannan addu'a ya ce khalas na sha. La, ana nufin wato gurin lada, ba wai gurin isa ba. Ina fata an gane. Da aka yi ta wannan suran tana kwatankwacin ladan alkur'ani, kamar masu karanta qur'ani a cikin minti 30, ina ga wannan suke ne. Au kasa ne ko?
Kasa.
Kasa da minti 30, ina ga wannan.
Qul huwa sau uku.
Wannan suran suke nufi. Amma bayan da za a cika karanta alkur'ani mai girma a cikin minti 30, wannan babu. Kasa da minti, a bar shi ma a minti 30 din. Daga fati, daga bakara zuwa nasi.
Ya ce kuma yana buɗe safhat.
To wannan gaskiya ba daidai ba ne, wannan ƙarya ne kai tsaye. Yawwa, Imam al-Auza ya ce kar a rufe abin, ƙarya ne kawai kai tsaye. In an ɗan yi kara ne a ce ba daidai ba ne. Bayan da za a ce misali ka karanta alkur'ani mai girma a cikin minti 30 ko ƙasa da minti 30, la yumkin hada. Ta'dilu thuluth alquran, tana daidai da thuluthin alqur'ani. Haifa yaqul, wannan hadisi ne, haifa yaqulu, a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin qul, ka ce huwa Allahu ahad. Malamai suna ambatan sababi guda biyu da ita wannan saukan sura. Wasu daga cikin malamai suka ce mushrikan Makka ne suka zo gurin annabi Allah suka ce sif lana rabbak, sifanta mana ubangijinka, ya yake, dogo ne ko guntu? Ina fata an gane, ya tsarin sa yake. Kama su sukan gina manya manyan gumaka ne, to su ma suna so wai su san sifan Allah. Sai Allah ce qul huwallahu ahad, ka ce musu wanda suke tambaya akan shi nan, huwallahu shine Allah, ahad wanda guda ɗaya ne bai da nabiyinsa. Wasu kuma suka ce a'a, kamar yadda duk sun zo a riwayar hadisi, Yahudawa ne suka zo gurin annabi Allah suka ce ansib lana rabbak, ga ya mana nasaban ubangijinka, shi dan waye, sannan jikan waye, sannan ta taba kunnan waye. Sai Allah ce kul, ka ce musu huwallahu ahad, shine wato Allah shi kadai wanda bai da na biyu, bai da abokin tarayya cikin wato allantakansa, cikin halittunsa, cikin jujjuya lamarinsa, cikin duk lamarinsa shi ɗaya ne, ba abotan kowa sai shi kadai. Kowa bawa ne, shi Allah shi kadai shine abin bauta. Ina fata an gane. Duk wani shaida kaje ya zo ya ce wai an bashi kumfa ya kunu ko an bashi tasrifi, ka ce wallahi ƙarya yake yi, wallahi ƙarya ne. Kowa ya ka'inan man kana, duk wanda ya ce an bashi wai tasrifi, qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, wallahi tallahi ƙarya ne. Alhaji Ibrahim ne da ya tashi ya ce qad khassani, wai da hakika Allah ya keɓance ni bil ilmi, da wani tarin ilmi, wat tasrifi, da jujjuya lamura, in kawo sanyi in ta shi da tasrifi. Ina ba ta an gane. In baka gane ba sai ce in qultu qul, in qultu kun yakun bila taswifi. Daga na ce kun kasance, ya kun sai kasance, bila taswifi, ba tare da bata lokaci ba. Na rantse da Allah ƙarya ne, wannan magana ce ta banza. Ina fata an gane. Da haka Allah shi kadai yake, bai da abokin tarayya, ahad. Ina fata an gane, bai da abokin tarayya. Allahu samad, Allah shi ne Wato as-samad. To me yake nufi da as-samad? Shine Ibn Abbas ya ci fasara shi allazi la jawfa lahu, wanda bai da ciki ballantana ya buƙaci abinci. Amma duk wani wanda ba Allah ba yana bukatan abinci. Mal masih ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am. Allah ce sun kasance suna cin abinci. Har a cikin Bible ya zo Annabi Isa ya ci kifi. Ina fata an gane. Duk wanda ya ci abinci kuma wato lazimi ne zai je bayan gida.
Na'am.
Ina fata an gane. Ya nuna shi ma bukatacce ne zuwa ga wani abu. Ina fata an gane. Da haka dai wasu suka ce ma'anan as-samad wato shine allazi la jawfa lahu. Ina fata an gane. Wato shine wanda bayi da ciki. Wasu kuma suka ce ma'anan as-samad allazi yasmadu ilayhi al-khalaiq bi hawaijihim, wato shine wanda bayi suke wato nufatansa da bukatunsu. Ina fata an gane. Su ne wanda bayi suke nufatansa wato da bukatu. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce as-samad huwa al-kamil, wato shine cikakke. Duka idan muka ɗauki ma'anonin duka zai ɗauka. Idan an ce wanda bayi bukatan abinci, wanda bayi suke buƙata ba wai shi ya buƙata a gurin bayi ba, duk ma'anan ta fita. Shine al-kamil, wato cikakke kammalalle. Amma bayan shi dukkan nan mabukata ne, ko ba haka ba ne? Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Bayan kuma ila Allah din kana buƙata zuwa ga wani kai ma a cikin mutane, ko ba haka ba?
Correct.
Na'am. Allahu samad huwa al-kamilu fi ilmihi, fi qudratihi, fi hikmatihi, fi izzatihi, fi su'udadihi, fi kulli sifatihi. Ibn Usaymin yake cewa shi da cikakke a cikin iliminsa. Ilimin Allah babu naqasu a ciki. Amma kowa da kowa alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u.
Na'am.
Ka san wani abu, wani abu baka sani ba, ko ba haka ba? Amma shi Allah kamili ne a cikin iliminsa, fi qudratihi. Wannan har annabawa fa, har annabawa abu yakan zo musu a tambaye su ce ba su sani ba, ko wani abin ya zo musu ma a kudindine. Yanzu Annabi Ibrahim, shi yasa wani malami da tashi rubutu ce kai idan ka bi Qur'ani duk annabawan Allah ba san gaibu ba, duk annabawan Allah ba san gaibu ba. Amma su a gurin yan bidiya a irin yabo da suke na sabi zarce, wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya san gaibu, wai duk wanda ya ce annabi bai san gaibu ma kafiri ne. Kai ne arne kafiri da ka bata alqur'ani, ka karyata alqur'ani mai girma. Duk in ka bi Qur'ani annabi wato annaba ba san gaibu ba. Idan ka fara da annabi wato Nuhu, farkon annabi, me ya faru? Ya nema kai ya roki Allah ka kuɓutar da ɗansa. Allah ce innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Ya nemi a kuɓutar da ɗansa. Allah ce baya cikin iyalanka, aiki yake wato aiki na sabo na bata. Kar ka roke ni, kar ka tambaye ni akan abin da baka da ilimi. Ina ji maka tsoro kar ka kasance a cikin marasa sani. Annabi no ya nemi gafarar Ubangiji. Idan da ya san dan shi kafiri ne, ya san gaibu, zai faɗa haka? Kaga ba zai faɗa haka ba. Baban annabawa Annabi Ibrahim, wanda Allah ya kira shi da Khalil, inna Allah ittakhadha li khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila. Lokacin da mala'iku suka zo gurin sa ya suka yi?
قال إن فيها لوطا.
Gabanin aje nan ma, walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salam qala salam fama labis an ja'a bi idlin hanid faqarrabahu ilay to na koma falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhim nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut.
فلما رأى أيديهم
Annabi Ibrahim yana yin baki, ashe mala'iku ne suka zo a cikin sifan mutane. Ina fata an gane. Kawai sai ya ɗauki wuka da sauri ya je ya samu ɗan maraƙi wato kwakkosa a cikin shanunsa, sai yanko masa aka soya aka kawo musu. Da aka kawo suka kame hannu suka ki cin wannan abincin. Annabi Ibrahim sai ya tsorata. Karshe suka ce kar ji tsoro, mu manzanni ne, an tura mu zuwa gurin Annabi Lut. Ina fata an gane. Idan da Annabi Ibrahim ya san gaibu, shin ba zai gane mala'iku ba ne sai sun masa bayani?
Ina zai gane.
A wannan lokacin bayan sun isa gurin Annabi Lut, me ya faru? Me Annabi Lut ya ce? Fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Yana wa'azi wa mutanensa yana cewa fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyatar da ni cikin baƙi na. Yanzu a cikin ku a rasa mutumin kirki. Karshe suka ce ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilai. Suka ce ai mun manzannin Ubangijinka ne. Idan da ya san gaibu zai zo Annabi Lutu ana abin nan da shi?
Ina.
Annabi Musa da ya cafko wani yani.
Fa wakhadahu Musa faqada alayhi. Ya tafko mutumi, wato ya kulle masa ciki, take wannan bawan Allah ya mutu. Annabi Musa yana nadama, yana neman gafara. Idan da ya san in ya kamo shi haka zai kashe shi, zai yi haka? Haka ba zai yi haka ba. Da haka ni ya nuna maka annabawa ba san gaibu ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka yi shari'a wa matansa kusan kwana 50, sai dai ya ce mata in kin yi ki faɗa mun in nema miki gafara. Ta ce wallahi ba abin da zan yi face wato zan yi haƙuri mai kyau. Haka ya faru har aya ta sauka. Idan da ya san gaibu zai tsaya ya yi taraddadin haka? Da haka annabawa duk ba san gaibu ba.
Ya ci guba.
Shi kaɗai ne cikin iliminsa ya ci guba. Khaibar, wata bai Yahudiya, wanda Ibnu Abbas kamar yadda za a cikin Musnad al-Imam Ahmad, Ibnu Mas'ud ya ce idan ka rantse annabi kashe shi aka yi, yake cewa in rantse annabi kashe shi aka yi shi ya fi mun sama da in rantse ba kashe shi aka yi ba. Ibnu Mas'ud ya ce annabi kashe shi aka yi domin wata bai Yahudiya ta sa ita ta sa nama, wato ta sa guba a naman akuya ta bawa annabi ya ci a Khaibar, wanda wannan shi wannan guban shi ya tasiri wa annabi, shi ya kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan na san gaibu zai abin nan? Wai ga ma fa ya karar ɗan bid'a suna da mungun taurin kai ne. In sun tashi kuma zaban tsaye su ce wai su gangaren ne a Qur'ani. Allah ce qul la ya'lamu
man fi samawati wa man fil
man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ya kamata kowa a ce ya iya fassara wannan ayar. Qul, ka ce wa annabin aka ce la ya'lamu, ba wanda ya sani. In an faɗa aka fazancen ya isa. To ya ka ce bari a ma gwari gwari, man fis samawati, Allah ce waɗanda suke cikin sammai, mala'iku da sauran halittu da suke sama, wal ard da kuma ƙasa, al ghaiba illa Allah, wato ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kaɗai. To amma dan bid'a sai yana da taurin kai. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al ghaiba lastakthartu min al khair. Ga ayoyin kamar da su fassara kansu, to amma da yake su an toshe wato tunanikansu, Allah ne rufa mana asiri. Da haka sama sai wato shi da cikakke cikin iliminsa, cikin izzansa. Wasu kuma suka ce almasmudu ilaihi, wato shine wanda ake nufa zuwa gare shi. Ina fata an gane. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Lam yalid wa lam yulad, wannan ma sifa ce ta naƙasa. Duk wanda aka ce an haife shi kuma ya haifa, to wannan sifa ce ta naƙasa. Dan adam kai ne kake bukatan ka haifa, ko ba haka ba? Kai ne kake buƙata ka haifa. Na farko wannan yaron da ka haifa ko yarinyar za ta zama toninsa, za ta zama farin ciki a gare ka. Duk masu yaya san haka. Ko baka da ko sisi, in ka daga ido ka ga yayan kai ka ji farin ciki, ko baka babu alwala.
Na'am. Ala Aliyu kan yana amsa.
Shi yasa Allah ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, sai Allah ce wal banina wal qanatir al muqantarati min al-dhahab wal fiddati al malu wal banuna zinatul hayatid dunya.
Na'am.
Allah ce tarun dukiya da 'ya'ya su ne kawan duniya. Ina ba ta an gane. Kaga shi kana bukatuwa zuwa ga wannan ɗan. Sannan a lokacin da ya zamanto ƙarfinka ya kare, shi wannan ɗan shi zai taimaka maka. Kaga kai ne mai buƙata haka, amma Allah yana buƙatar haka? Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda.
Abda.
Allah yake cewa bai dace a ce Allah mai rahama yana da ɗa ba. Allah ce babu wani wanda ke cikin sammai da kasai ba ta zai zo a matsayin bawa ne a gurin Allah ba Allah ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Ko dan Allah lam yalid, bai haifa ba, lam yulad. Wani har ne ce wannan sifa ce ta Inyasi, nan kafirci ne. Sifa ce ta Allah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan Allah subhanahu wataala bai kasance yana da tsara ba a cikin mutane, a cikin halittunsa. Al-kufu shine al-mathilu, an-nadhiru, ash-shabihu, an-niddu. Ina fata an gane. To Allah bayi da kufu'i, bayi da sa'a. Shi yasa rana a karatunmu na ranar nace da ka fara da annabi Muhammad na wani sa'an Allah ne haka, wani abokin shi ne na shawara, ka zama arni. Yawa, Allah bayi da aboki, shi kadai ne cikin abin nan ɗinsa. Ina fata an gane. Jai mu je.
وما وصف به نفسه في أعظم آية في كتابه حيث يقول: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wa ma wasafa bihi nafsahu, sannan shi ma zai shiga cikin sifofin Ubangiji fi a'zami ayatin fi kitabillah, a cikin mafi girman aya cikin littafin Allah. Wato abin da zai baka mamaki, Ibnu Taymiyya duk kalman da kaji ya faɗa a cikin littafin nan za ga akwai aya ko hadisi akai. Duk kalman da ya faɗa in ka so wato za ka bi shuru na malamai, to kowace kalma akwai aya ko hadisi a ciki. Mu malaman mu kenan, bambancin malaman mu kenan. Ina ba ta an gane, ba irin na Alhaji ba. Jayyid. Wato zai shiga cikin abin da Allah subhanahu wataala sifanta kansa da shi a cikin aya mafi girma a cikin littafin Allah, ita ce ayatul kursi. Shi ma ya zo a cikin hadisin Ubay bin Ka'ab, ba za su ke cewa ayyu ayatin fi kitabillahi a'zam. Manzo Allah yake ce Ubay, wata aya ce wato mafi girma a cikin littafin Allah? Sai ya ce masa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai manzo Allah ya tabbatar da shi akan haka. Tambaya a nan gurin, shin ya halatta ko kuma mu ce shin a Qur'ani akwai fifiko tsakanin ayoyinsa? Misali a ce wata aya ta fi wata aya. Gashi duk maganan Allah ne, shin za a ce wata tafi wata ko kuma ya?
A matsayinsu na maganan Allah, duk maganan Allah ne, sai dai wurin abin da ta kunsa na ma'ani da.
Jayyid, jazakallahu khairan. A nahiya idan ka dube su ga baki ɗaya akan dukkan su maganan Allah ne, to babu tafadul, babu fifiko tsakaninsu. Ina fata an gane. Amma kuma abin da suka kunsa na ma'ana nan kuma akwai fifiko. Yanzu misali ya mun shiga qul huwallahu ahad, kace Allah ɗaya ne, ko ba haka ba? Daidai yake da tabbat ya da abi lahabi wa tabb, hannayen Abu Lahab guda biyu sun halaka, shi ma ya halaka, ɗaya suke? Kaga ba ɗaya suke ba. Haka nan kuma gurin ta'asiri nan ma akwai fifiko. Akwai ayan da idan kana karanta ta dole zaka ji wato hankalinka yana tashi, musamman kana fahimta abin da kake faɗa. Kai ko baka fahimta abin da kake faɗa, akwai ayan da in an zo ana karanta shi wanda ya kwarance a Qur'ani dole ka ji lallai akwai wani abin da ake faɗa, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Yanzu misali kullu nafsin za'iqatul maut, duk wanda ya ji wannan ayan dole sai ka dan tsaya ka dan yi koguntun tunani. Amma da bambanci yayi wallazi ya amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu. Kaga ta'athiri wato akwai tafadul, amma kasanto su duka maganar Allah ne, la tafadula fiha. Malaka cewa zai shiga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya sifansa kansa a cikin aya mafi girma, a inda Allah ke cewa Allahu shine Allah, la ilaha illa huwa, ba abin bauta na gaskiya illa huwa sai shi. Duk wani abu da aka ce na bauta ne bayan shi na ƙarya ne, na cogalle, na cuwa-cuwa ne.
Na'am. Na'am.
Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ya ce bari mu ji sifofin Ubangijinmu, duk wanda bai da wa'annan sifofin ba Allah mu ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Gangadi, okay, subhanallah, alhayyu rayayye, alqayyumu sannan tsayayye da kansa, wanda ke tsaye da kansa da kuma waninsa, shine alqayyumu. Alhayyu wato shine rayuwa wanda ta kasance mutlaqa, wanda ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Amma dukan mu muna da farko ko muna da ƙarshe, ko ba haka ba? Alqayyumu shine wanda ya kasance tsayayye da kansa kuma mai tsaye da bayinsa. Ina fata an gane. Wanda ya ɗau haɗa waɗannan su ba shi cancanta abota masa, shi ba wani wanda ya tallafe shi. Yanzu misali da aka ce wai Allah ya daidaita kan al'arshi, kar mu ɗauka wai al'arshin shi ya taimaka wa Allah. A yanzu wannan kujerar ta taimake ni, da za a zame ta ƙasa zan yi, ko ba haka ba? To amma shi ma muna tunanin wai Allah shi ya taimaki al'arshin, Allah shi yake riƙe da al'arshin, ba wai al'arshin shi yake riƙe da Allah ba.
Na'am.
Ina fata an gane. Abin da bid'a su ba sa fahimta kenan. In an ce Allah ne sai su ɗauki irin daidaito da dai akan kujera, ai kujerar ni ta taimaka shi ma, la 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 la, wannan rashin sanin Allah ne. Alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawmun. Gangadi baya ɗaukan shi. Asina shine farkon bacci, dan bacci da zai fara ɗaukan ka, to wannan baya ɗaukan shi, wala nawm, balle barci. Ina fata an gane. Wanda bacci na kasu ne, kamar yadda muka faɗa da zu, imma mutum ya gaji, imma mutum yana wato halin damuwa. Me yasa a gurin yaƙi Allah subhanahu wataala yakan sa a can gurin yaƙin Badar Allah ya sanya wa sahabbai gengedi sabiya da gajiya da kuma firgicin da suke ciki.
Samu kwanciyar hankali.
Ko ba haka ba? Idh yughashshikum an-nu'asa, an-nu'as shi ma gingidi ne. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan. Ina fata an gane. Domin sahabbai suna cikin tsoro, suna cikin firgici, an gaji, sai Allah ya sanya musu nutsuwa don wannan tsoron ya tafi. Ina fata an gane. To shi Allah la ta'khudhu sinatu wala nawm, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana bacci. Wa idza nama nafakha, haka yazo hadisin Anas bin Malik, yace manzo sallallahu yayi bacci yana mishari in yana bacci. Ina fata an gane. Hadisi ne ingantacce a cikin Bukhari da Muslim. To ubangiji mu baya bacci, Allah baya bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, lahu nashi ne, ma fis samawati wa ma fil ardi. Wannan lahu din shine khabar, mubtada shine ma fis samawati wa ma fil ardi lahu. Sai aka yi taqdimin khabar dan hasar. Ina fata an gane, dan a maka hasarin, wato lahu nashi ne, ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da kasai duka nashi ne, ba su yi haɗaka da wani ba. Duk wani abu komin kankantarsa, idan kai tunanin kuka kudurta wato Allah sun haɗu da wani akan wannan mallaka wani abu, mutum ya zama arni. Ina fata an gane. Kamar yadda muka faɗa, karatukan dole yanzu mu ringa fito da su karara.
Na'am.
Yawwa. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Allah ya ce wa ya isa yayi ceto a gurinsa illa bi idni, sai da izininsa. Wato ba wanda ya sai ya ceto a gurinsa sai da izininsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi bai isa ya ceto ba sai da izinin Allah subhanahu wataala. Dukkan annabawa ba su isa su ceto ba, dukkan mala'iku ba su isa su ceto ba sai da izininsa. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi yasa wai ka zo ka ce Annabi Muhammad cece ni, wannan ma shirka ne, hada Allah da wani ne. Sai dai ka ce ya Allah ba wa Annabi Muhammad ceto na.
Na'am.
Ina fata an gane. Amma yanzu annabi baya nan, ka zo ka ce annabi cece ni, ka zama mushriki, ka zama arni. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi Muhammad roƙo zai yi, kamar yadda muka sha karatu hadisi Abi Hurairah nan gurin, yace fa antaliqu fa ati tahta al-arsh fa aqaw sajidan li rabbi azza wa jalla fa yuftahu alayya min mahamidihi wa husn as-sana'i alayhi shay'an lam yaftahu li ahadin qabli fa yuqalu ya Muhammad irfa ra'sak wa qul yusma lak wasal tuba washba tushaffa fa aqulu ummati ya rab, ummati ya rab. Za ka cewa sai in cirata, domin duk mun zaga gurin annabawan sun ce wallahi ba za su iya ba. Annabawan ƙarshe sai su yi kwamba, kamar yadda zuwa cikin Musnadil Imami Ahmad, su zo su samu annabi su ce da Allah ka je ka roƙa mana Allah. Su kansu annabawan fa za su samu annabi su ce ka je ka roƙa mana Allah a yi ceto. Annabi Muhammad ya ce fa antaliku, sai in tashi in cirata, sai in fada a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Allah ya daidaita ka al'arshin Ubangiji, annabi sai ya fada a ƙarƙashin al'arshi. Ina fata an gane. Sai abun buɗi na yabo da godiya wa Allah wanda ba a buɗe wani ba, ni ma ban san su ba yanzu, sai a ranar za a buɗe min. Manzo Allah idan ya kirari wa Allah, kun san Allah yana son kirari.
Na'am.
Allah na son yabo. Annabi ya kirari wa Ubangiji ya bashi, sai a ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, irfa ra'sak, dago kanka, wa qul isma ala, fada ana jinka duk abin da ga dama fada, wasal tuba, duk abin da kake neman roƙo roƙa a baka, washfa to shakai ne mice to a baka. Kaga sai an masa izini. Wannan shi zai nuna maka girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene? Yawwa, mai babban gare a wannan lokacin in ma bai yi na kwari ba yana da shan duka wannan lokacin ba a tashi. Wannan shine mai garanti Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka ce duk wani falala ko yabo da zaka ambaci na annabi yana Qur'ani da hadisi, ba sai kai ƙarya ba. Amma su yan bid'a wai sai baraka bi annabi sai ka dona shi da Ubangiji. Da haka annabi sai an bashi wato izini. Bayan an bashi izini ya ce al'umma ta, bayan ya ciro al'umma, wato bayan an yi wannan ceton wanda aka yi su ta daga cikin al'ummansa masu tauhidi, ya zo roki Allah a sa ya cire, har dai ya cire wanda ya ce la ilaha illallah daga ƙarshe a cikin wuta da hanyar izinin Ubangiji. Ƙarshe Allah ya ce baqiyat shafa'ati. Bayan annabawa sun yi ceto, waliyai sun yi ceto na gaskiya, shahidai sun yi ceto, salihai sun yi ceto, sai Allah ya ce baqiyat shafa'ati, to saura ceto na.
Allah.
Allah sai ya damka a cikin wutan jahannama, damka wanda ta dace da zatinsa.
Na'am.
Sai ya ciro wasu mutane sun ƙone sun zama gawayi, sai ya jefa su a wani ruwa a gate ɗin aljanna, ana ce masa ma'ul hayati, fayambutuna nabatal hibbati fi hamilis sayl. Take su tsutsuro, sai a shigar da su aljanna. Wa yaj'al fi riqabihim alkhawatim wa yusammihim ahlul jannati aljahannamiyina.
Jahannamiyun.
Yan jahannama su kira su ce aljahannam, wannan su ne aljahannamiyina, wato wanda yadda suka fita jahannama suka karu su aljanna. Allah kar ka samu a cikin su. Allah ka sa mu yi dukhulan awwaliyan.
Amin.
Allah man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san ma bayna aydihim, abin da ke gaba da mutane, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba wato su mutane ba su isa su kewaye waɗanda suke cikin sammai da kasai, ba su isa su kewaye wani abu daga cikin iliminsa ba sai abin da ya so. Wasi a kursiyyuhu samawati wal ard. Za mu dan yi karin bayani akan wannan kalmomin. Wasi a kursiyyuhu samawati wal ard, kursiyinsa wato ta yalwaci sammai da kasai, ta fi sammai da kasai. Menene al-kursi? Shine mawdu'ul qadam, wato gun da ke sanya digadigansa waɗanda suka dace da zatinsa. Idan ka musa ka zama arne. Sun zo a Qur'ani, wato sai ya zo a Qur'ani da hadisi. Ina fata an gane. Wanda manzo sama yake cewa shi wannan kursiyin ubangijin girmansa wato kaman ka ɗauki sammai da kasai guda bakwai, wato afuwan, da za ka ɗauki sammai guda bakwai da kasai guda bakwai duka ka cilla shi kan kursiyin Ubangiji, za su ɓace a kai kaman ka ɗauki ɗan tsakuwa ka cilla ta cikin jeji. Wai sammai da kasai ka ɗebe su, wannan duniyan ga baki ɗaya, idan ka ɗauke ta ka cilla ta kan kursiyin Ubangiji, za ta ɓace da kaman ka ɗauki tsakuwa kana jirgin sama ka jefa shi a cikin jeji. To wannan kursiyin ita kuma manzala ce da za ka ɗauke ta ka cilla ta kan al'arshin Ubangiji, ita ma kuma za ta ɓace kamar ka ɗauki tsakuwa kana jirgin sama ka jefa su cikin daji. Shi yasa lamarin Ubangiji, kar a fara lamarin Ubangiji wai ka fara wai tunanin irin naku na nan duniya, wallahi za ka halaka. Ina fata an gane. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, wato baya masa nauyi kiyaye waɗannan sammai da kasai da abin da ke ciki nasu. Wa huwa al-aliyu, shine ɗaukakakke, al-azim kuma shine mai girma. Ina fata an gane. A cikin wannan ayan Ibn Uthaymin yake cewa Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da kusan sifofi, za mu ciro sifofi kusan guda 24 a ciki. Da farko ta ambaci sunayen Allah kusan guda biyar a ciki. Akwai Allahu ko wanda shi ne jagora a cikin sunan nakin Allah, kusan duka sunayen Allah wato suna komowa kan wannan ma'anan Allahu. Na farko kenan Allahu la ilaha illa huwa alhayyu, biyu kenan ko? Alqayyumu nawa kenan?
Uku.
Wa huwa al-aliyyu nawa? Al-azimu.
Biyar.
Sunan naki ne waɗanda suke ɗamfara da kuma sifofi. Ina fata an gane. In ka ce Allah, suka ce wato asalin shi daga al'ilahu ne, al-ma'aluhu ai al-ma'budu, wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilah. Allah ce shine abin bauta, huwa alladhi fis samai ilahu ai ma'aluhun. Ina fata an gane. Al-ilahu sai aka goge wannan, wato al-ilahu sai aka goge wannan hanza ya zama mene? Allahu. Kaman al-insu ne, al-inasu. Ina fata an gane. Al-inasu sai aka goge wannan hamza. Ina fata an gane. Shi ma haka al-ilahu, wato al-ma'aluhu, abun bauta. Ina fata an gane.
Na'am.
Suna ne na Allah kamar yadda na faɗa, jagora kuma da dukkan sunonin Allah. Alhayyu wato suna ne nashi, alhayyu rayiya, kuma sifan shi ne wato ta rayuwa. Ina fata an gane.
Na'am.
Alqayyumu shine wanda ke tsaye da kansa da waninsa, suna ne nashi kuma sifa ce tashi. Al'aliyu ɗaukakekke. Ina fata an gane. Al'azimu sannan mai girma, suna ne kuma sifansa ne. Ina fata an gane. Jayyid, bari mu kawo wa'annan sifofi da Ibn Uthaymeen ya faɗa a gurguje na cikin wannan aya. Yanzu mun ambaci guda nawa kenan? Guda biyar. Jayyid, jayyid. Za mu kawo yanzu na shida kenan, haka ne?
Na'am.
Na'am. Wato sifa ta shida shine infiraduhu bil uluhiyya, kadai ta kansa da allantaka. Allahu la ilaha illa huwa, ba abin bauta na gaskiya sai shi kadai. Ina fata an gane. Kaga wannan sifa ce tashi ta kadaita da allantaka da bauta. Na bakwai, intifa'u as-sina wan fi haqqihi, intifa'u sinati wan nawmi fi haqqihi, Bi kamali hayati wa qayyumiyati, wato kore gyangyaɗi da bacci cikin hakkinsa. Ina fata an gane. Na takwas, umumu mulki, wato gamewan mulkinsa. Lahu ma fi samawati wa ma fi, abin da ke cikin sammai da kasai duka nashi. Yanzu misali, ta yi misali a ce kai Sarkin Bauchi ne, iya Baucin kake da shi. Sarkin Kano, iya Kano kake da shi. Gwamnan Kano, gwamnan Bauchi, gwamnan Maiduguri, shugaban ƙasar Najeriya.
Ba komai ba ma a haka.
Eh, a hakan ma ba komai ko? Haka ne. Wanda wani abun ma inda ana bin doka, wata tsiyan ma an kai dan majalisa ma kawai sai su kore ka. To da yake ba abin doka ne, sai zama to mulkin ma ga baki ɗaya dai gashi nan ga kamansa. Idan kana so ka ga asalin da ake mulki, ko ma misali gunda suke mulukiya, tsarin wato mulukiya, ba ma democracy wanda ake zaɓe ba. Yanzu misali irin Saudiya ma da za a ci cewar shugaba ya ce a yi kaza, kuma wani ɗan majalisa ko wani ɗan kaza ya zo ya ce kaza, babu. Yawwa, daga amrul malaki ya zo shike na hura tashi, kamar wani wahayi ne ya sauko, ana ce kaza, to khalas. Ka shiga Twitter ka yi rubutu, to ka san inda zaka kwana. Ka je Facebook ka yi wani rubutu, ka san inda zaka kwana, ko balle gidan rediyo, balle gidan TV. Amma nan mulkin kan da a lokaci guda ya samu wani matashi ma a social media ma zagin kare dangi, ko bayan da kai ya da shi a ce ai democracy akwai a constitution, akwai haƙƙin mene?
Freedom of speech.
Yawa, albarkacin faɗan baki, ko ba haka ba? Da haka Allah shine malikal mulki. Wannan sifa ce tashi, umumu mulkihi, mulkin sa ya gama ko ina. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ina fata an gane. Infiradullahi azza wa jalla bil mulki wa na'khudhu min taqdimil khabari, wato Allah kadaitansa da mulki, kowane mulki nashi ne. Duk wanda nan shi na da mulki na aro ne, na tenuwa ne. Ina fata an gane. Ko da ba na democracy ba wanda ake sauka shekara 4, na aro ne, wata ran shi ne, wata ran ba shi ba. Amma mulki mutlaqi na Allah ne wanda bai da farko. Na 10, quwwatus sultani wa kamali, ya kauli ta'ala man dhalla yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Karfin mulki da cikan mulki. Allah ce waye sai ya ceto a gurinsa face sai da izininsa? Ba wani wanda ya sai wani abu sai da izinin Ubangiji. Ina fata an gane. Na 11, ithbatul Indiya, wa huwa yadullu ala annahu laysa fi kulli makani, wato tabbatar da cewa, wato tabbatar wa guri wa Allah. Man dhal ladhi yashfa'u indahu fi sama. Ina fata an gane. Wanda wannan akwai raddi a kan wanda suke cewa Allah yana faɗowa jikin bayi, ko kuma kowa ma Allah ne, yana tare da Allah, wato da zatinsa. Ina fata an gane. Na 12, ithbatul idni min qawli ta'ala illa bi idni. Allah yana izini, tabbatar da izini wato a cikin sifofin Ubangiji. Na goma sha wato uku, umumu ilmin lahi ta'ala li qawli ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum, gamewan ilimin Allah. Na 14 da 15, la yansa ma mada, Allah baya manta abin da ya gabata, wa ma khalfahu, wala yajhalu ma yastaqbilu. Haka na abin da zai fuskance shi Allah baya jahiltansa, ma bayna aydihim kenan. Na 16, kamalu azmatillahi ta'ala li ajzil khalqi min al-ihatati bi, wato cikan girman Ubangiji, sai da bayu ba za su iya kewaye Ubangiji ba. Ina fata an gane. Ithbatul mashi'a, tabbatar da mashi'a wa Ubangiji, illa bima sha'a. Ithbatul kursi, wasi'a kursiyyu samawati wal ard. Ina fata an gane.
Na'am.
Na 19 da 20 da 21, ithbatul azmati wal quwwati wal qudrati, tabbatar da girma da ƙarfi da kuma iko. Wasi'a kursiyyu samawati wal ard, li'anna azmatul makhluqi tadullu ala azmatil khaliq. Aka ce kursiyansa ta gurin da ke sa digadigansa wato ya yalwaci sammai da ƙasa, ya fi sammai da ƙasai, to ina kuma ga shi Ubangiji? Ina ba ta an gane. Dai a takaita, ok, akwai athaniya wa thalitha wa rabi'a wal 20 kenan, wato kamalu ilmihi wa rahmatihi wa hifdhihi wala ya'udu hifdhuhuma, wato hakan baya masa nauyi gurin kiyayewansa. Wa huwa al-aliyu, wato yani sifa wato ta wato 25 ya ce wa huwa al-aliyu, ithbatu uluwillahi, wato Allah ɗaukakakke ne, yana sama ya daidaita kan al'arshinsa, al'azimu sannan mai girma. Wannan ita ce sifa wato ta ƙarshe da za mu gano a cikin wannan aya. Na mu je mana.
نعم. وقوله سبحانه هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وقوله سبحانه وتوكل على الحي الذي لا يموت. وقوله وهو العليم الحكيم. وقوله وهو الحكيم الخبير.
جيد. وخالف أهل السنة في ذلك طائفتان.
Wato cikin ɗaukakan Ubangiji, daidaitansa a sama, in ji Ibn Uthaymin nan muna sharhi, yake cewa sun saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a nau'in tawagan mutane nau'i biyu. Ina fata an gane. Nau'i na farko, ta'ifatun qalu inna Allaha bi dhatihi fi kulli makanin, kamar yan ɗariku, sufaye da makamantansu da asha'ira, suka ce Allah da zatinsa yana ko'ina, da zatinsa Allah yana ko'ina. Inda muke tare a nan, Allah yana cikinmu. Wanda suke tare a nan da kansa fa, wai cikin church da fasto yake sabis, Allah na cikin su, in ji yan bid'a, ba in ji mu ba. Bayan gida Allah yana cikin ji dan bid'a. Har wani soko jahili yake cewa wai ai kai bayan gidan kai ne abin kyama a gurinka, amma ita tsutsa ba tana cikin gurin ba, amma tasbihi take da salati. Ka ji mahaukaci da kiki.
Gaskiya dai mahaukaci.
Ko Sarkin Bauchi zaka ce masa yana bayan gida, ka ce ka girmama shi?
Wallah bulala zai sha wurin dogari.
Ko mai martaba Sarkin Bauchi zaka ce, wato zaka ce masa yana bayan gida, fadawa su ƙyale ka? Wallahi duk wata sifa da za a kamanta dan adam da shi ta tawaya, to Allah shi ya fi nisantanta. Ina ba ta an gane. To suka ce, malaika cewa wannan sun saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a, sai Allah yana ko ina. Wa da'ifatun qalu inna Allah laysa fawqa al-alami wala tata al-alami wala fil alami wala yaminin wala shimalin wala munfasilin anil alami wala muttasilin. Kaga babu Allah kenan.
Babu.
Suka ce inna Allah laysa fawqa, Allah baya saman duniya, wala tatala, ko baya kasan duniya, wala fil alam, kai baya cikin duniya, wala yaminin, bai dama, wala shimalin baya, wala munfasilin anil alam, bai rabu da duniya ba, wala muttasilin, ko bai haɗu da duniya ba. To wa kuke bauta? Aka babu suke bauta kenan. Ina ba ta gane. Daga cikin dalilansu shine fada Allah subhanahu wataala: alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ya ce shin baka san Allah shine masanin abin da ke cikin sammai da kasai ba? Ba wani tattauna da zai kasance tsakanin mutum uku face shine na hudunsu. Suka ce kenan mu huɗu ne, in mu uku ne a nan, Allah yana cikin mu da zatinsa da kansa. Ina wata gane. Wala khamsatin, haka ne idan mutum biyar ne, Allah shine na shidan su. Wala adina min zalik, Allah ce kai ko kasa da haka ne, wala akthar, ko saboda, illa huwa ma'ahum, face yana tare da su aina ma kanu. Wato adid da suka kasance, suka ce kenan Allah da zatinsa ne. In ji Alhaji Ibrahim ƙarƙashin wannan a cikin Fi Riyadit Tafsir, ya ce huwa bi ilmihi indal ulama'i wa bi zatihi indal muhaqqiqina.
To.
Duk wanda bai ga wannan bai karyata ni idan ya je duba ƙarƙashin wannan ayan a cikin Suratul Mujadila a tafsirin Fi Riyadit Tafsir Alhaji Ibrahim, ya ce huwa, ya ce bi ilmihi indal ulama'i, Allah yana tare da bayinsa da iliminsa ne a gurin malaman musulunci irin su Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, ashabu kutubu sita, su Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmizi, manyan malaman hadisi irin su Ibn al-Madini.
Na'am.
Duka suka ce wato Allah yana sama da iliminsa. Wa bi zati indal muhaqqiqina, amma gurin arna muhaqqiqai, bi zati, da zatin sa, hakan ya sai ya faɗa. Duk wanda ya ce ƙarya ne je zuwa Fi Riyadi Tafsir. Haka malamai suka fassara. Idan ka duba wanda ya fara rubuta tafsiri, ko in ce wanda yana cikin yan farko farko, don ba Ibnu Jarir al-Tabari shi ya fara rubuta at-tafsir bil ma'thur ba. Wasu na cewa shi ya fara rubuta at-tafsir bil ma'thur, to gaskiya ba shi ba ne, akwai wanda sun gabace shi, kamar Yahya ibn Sallam al-Jumahi, yana gaban Ibnu Jarir al-Tabari, kuma ya rubutu at-tafsir bil ma'thur. Ina fata an gane. Akwai wasu sa mun kuma rubuta tafsiri alal itlaq, kuma rubuta tafsirai kace kace kafin Ibnu Jarir, amma dai a samu mawsu'a da ta tara tafsirai al bil ma'thur babu kamar na Ibnu Jarir al-Tabari. Ina fata an gane. Ya fassara da ilimin sa. Wanda duk suka zo irin su Bagawi, su waye, duk sun fassara da ilimin sa. Wanda suka kauce a irin wannan fassaran sai wanda suka samu matsala irin su Zamakhshari mai Kashaf, aljalu kadda'i wal kashafu kashafi.
Kashafi.
Da ya gama rubuta tafsirinsa sai da ya ɗanyi wani alfahari ta inna tafasira fi dunya bila adadin wa laysa fiha la umri mithlu kashafi, in kunta tabghi al-huda falzam qira'atahu, aljahlu kadda'i wal kashafu kashafi. Yace tafsirai suna nan da yawa, A duniya ce, amma ina rantse maka babu wani kamar Kashaf. In dai girma ne da fawaid, to babu kamar Kashaf nashi kenan. Yace in dai kana bukatan shiriya, to ka lizimci karanta shi. Ce aljahalu kaddai, shi jahilci kaman cuta yake, wal kashafu kashafi, shi kuma kashafi ka karanta kaman magani ne. To Zamakhshari bakin ba mu'tazile ne. Idan ka zo tana ayyan ciro da zalaka da balagan Qur'ani, in dai kana tafsiri dole sai ka koma da sharaɗin ka san aqida.
Na'am.
Dan baka san aqida ba za ka je ka kwaso wani yaya ba kama san yaya ba ne. Amma in ka karanta aqida ka san ta ras ras, ba wai muna Ahlus sunna ba fa. Da yawa ko sa Ahlus sunna da suke bayyana wanda zaka bai ma fahimci sunnan ba, amma kuma malamin sunna ne.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ji usul na Ahlus sunna yana takewa, wasu maganganu ma na yan bid'a ne yake maimaita irinsa kuma da sunan sunna. To in ka karanta sunna ya zama to kayi gwabi a ciki, sai ka ɗauki Kashaf, za ka fa'idanta gurin balaga, gurin ciro maka wato aujuhul balaga na Alkur'ani mai girma. To irin su ne suka fas irin wannan fasara, irin su Razi cikin tafsirin sa at-Tafsirul Kabir Mafatihul Ghaib, wanda wani malami yake cewa fi kulli shay fi Kulli shay illa tafsir.
illa tafsir.
Yace akwai komai a ciki sai dai tafsiri ne babu. Alhalin kuma littafin na tafsiri ne ba. Yace akwai komai a ciki sai dai tafsiri ne babu. Na Ogarazi ina ga mun dan yi bayani a can Manahijul Mufassirin ko wala shi ma tafsirin yana da kyau, musamman abin da ya shafi at-tafsirul ilmi wanda mun yi bayani a can Manahijul Mufassirin. Amma shi ma in ba wai ka san aqida, ka karanta tauhidi ban ka bada cike ba, shi ba za ka fara wani abin nan. Ina fata an gane. Amma idan dakkan Ahlus suna irin su Ibnu Kathir duk haka suka fassara, ba wani kwana-kwana a ciki. Ina fata an gane. Ballantana ka sako yan zamanin su Sa'adi, su wato wa yake da suna wannan namu, Shankiti Da makamantansu mufassirai na zamani.
Shankiti.
Ina fata an gane. Shi yasa nam wato huwa bi ilmihi, yana tare da mu da iliminsa ne. Allah yana can saman sama, amma yanzu yana tare da mu, huwa ma'akum, yana tare da ku bi ilmihi. Ba wai ka cokam kansa kamar yadda su yan bida suke faɗan cewa Allah yana saukowa cikin mu ba ne. Kun gane sirrin da yasa ba suke cewa Allah yana ko inan? Shine a gurin su da yake kowa Allah ne. Idan ka cire wannan, to bayan da za a samu a ce ma kowa Allah ne. Sai za dan bida, in dan bida mai dabara ne, sai ya ce ma Allah yana ko ina. Shi yana so ya bayyana ma hakika ne, amma ta cikin salon dabara. Su yan anti da yake su mahaukata ne suke cewa Allah ko ina. Su ba su da dabara, ba su da wayo, ba su taqiya. Amma mai taqiya sai dai ce ma Allah yana ko ina da zatinsa. Yanzu dan Allah, ba wai muna kamanta gwamnan Bauchi da Allah ba. Yanzu ko gwamnan Bauchi sai ya nan yana tare da mu a Dutsen Tanshi, sai ya zo da kansa. Yanzu wani hayaniya za ta tashi a nan Dutsen Tanshi, kai kana cikin gidanku baka ma sani ba, amma wallahi gwamnan Bauchi ya sani, ko ba haka ba? Kuma yana gwamnan house din shi cikin esinsa da naman kajinsa.
Ko yana Abuja ma.
Ko yana Abuja, ko bayi ma kasan gabaki ɗaya, amma ya sani. Me yasa? To wai sai Allah da Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yan bid'a ba san Allah ba. Da haka su wannan daga cikin dalilansu da sannan sukan kawo huwa alladhi fis sama'i ilahu wa fil ardi ilah, wato Allah wai shine Allah a sama, shine a ƙasa. Huwa alladhi fis sama'i ilahun, wato yana sama, wa fil ardi ilah, sannan yana ƙasa, yana sama yana ƙasa. To wannan ma kwaba ne muka ce al ilahu shine al ma'aluhu al ma'budu, abun bauta. Ina ba ta gane. A gurin yan bid'a mala ce falaysa aliyan bi dhatihi, wato ba wai Allah yana ɗaukake da zatinsa ba ne, bal al'ulu inda uluwu sifatin, wato sifansa ne a ɗaukake. Ina fata an gane. Din da kuje Allah ce a amintum man fis sama, shin za ku amince wanda ke sama, wato ya ɗaukaka, ba wai zatinsa ba a gurin su yan bid'a kenan. Ina fata an gane. Amma alladhina qalu innahu la yusafu bi jihatin faqalu li annana law wasafnahu bidhalika lakana jisman. Cewa da suke wa ba za a sifanta Allah da jiha ba, domin idan ka sifanta Allah ka ce yana sama, kaman wato ka ɗauke shi matsayin jiki. Yanzu ne da aka ce ina saman kujera, ai jiki ne, ko ba haka ba? To Allah ma in ka ce yana sama da ya taka al'arshi kenan, ka ɗauke shi matsayin kaman ɗan adam da jiki kenan. Ina ba ta gane. To fa jayyid. Wal ajsamu mutamathilatun, jukkuna kuma suna kama da juna, jiki suna kama da juna, ko ba haka ba? In aka ce abu jiki ne, to yana da faɗi, yana da iyaka, yana da tsayi, ko ba haka ba? Kaga an samu mumathala da wato bayi. Wannan fa duk da hankali ake yi, da fafakin hankali na rashin hankali.
Ƙwarai kuwa.
Ina ba ta an gane. Wa hadha yastalzimu at-tamthil, suka ce hakan an yi, in dai an ce Allah yana sama, to kamar an bashi jiki ne, hakan kuma dole ka yadda ka kamanta shi da bayinsa.
Wa ala in ji su, wa ala hadha fa nunkiru an yakuna fi ayi jihatin. Da haka nan akan haka suke inkarin cewa Allah baya kowace jiha. Ba za a ce yana sama ba, a yana ko ba za a ce yana su wannan wancan nau'i na biyu kenan, wanda zai ce baya sama, baya ƙasa, baya cikin duniya, baya wajen duniya, baya gefen duniya. Ina fata an gane. To Ibnu Usaymin ya musu raddi ta fuskoki guda biyu. Ta fuskan farko, ibtalu ihtijajihim, wato ta hanyar bata wato hujjansu. Ina fata an gane, wato za mu bata, Ibnu Usaymin zai bata hujjojinsu ta hanyar wato hankali da kuma nusus. Na biyu, ithbatu naqidi qawlihim bil adillati al qati'a, wato tabbatar da wato abin da ke warware maganar su, sabanin maganar su da dalilai kuma na yankan shakku. Amma al-awwal fa naqulu liman za'amu anna Allah bi dhati fi kulli makani, da'awakum hadhihi da'awa batilatun yarudduha as-sam'u wal aql. Cewa da kuke Allah da zatinsa yana ko'ina, wannan da'awa ce ta ƙarya. Abin da ya zo mana a Qur'ani zai bata shi da kuma hankali, hankali ma zai bata shi. Amma sam'u fa inna Allah ta'ala athbata li nafsihi annahu la'aliyyu, wal ayatu allati istadlaltum biha la tadullu ala dhalika, li'anna al-ma'iyyata la tastalzimu al-hulul fil makan. Ala tara ila qawli al-arab al-qamar ma'ana. Ma'ana yake cewa wato cewa Allah ya tabbatar wa kanshi cewa shi ɗaukakakke ne, ya ɗaukaka a sama. Ayan da kuma kuka kafa dalili akan cewa yana ko ina, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wato ba ta nuni akan haka. Li'anna al-ma'iyya, domin an ce abu yana guri kaza, la tastadimu al-hulul fil makan, to ba a nufin wannan abin ya sauko guri. Ina fata an gane. Yanzu ce namshi ma al-qamar, ko kuma namshi wal qamaru ma'ana, muna tafiya wata tana tare da mu. Shin muna nufin wato watan ga ta sauko muna tare da ita? Tana can saman ta, amma ma'ana muna tafiya. Wani jahilin dan bid'a sai zo yana raddi wa Uthaymin, wai ai ba watan ba ne take tare da mu, hasken watan ne yake tare da mu.
Jama'a kace.
To sai muka ce, da muka zo muna masa rai, sai muka ce to share hasken in akwai watan, share hasken watan, ka ɗauko ta ka share hasken, shiga ɗaki ka kulle ƙofa, akwai watan. Amma da yake mahaukaci ne, ka san duk wani ɗan tunani da za su in ka ɗan yi tunani ko ba ka je makaranta ba, ga tunanin ka ya fi nasu. Saboda da idan mutum yana bidi'a ko shirka, sai ga Allah cire masa hankali. Ina fata an gane. Kamar misali mutum ce zaujaci ma'i, matana tana tare da ni, alhali yana America, ana maki, ko ba haka ba? Alhali yana wata ƙasa daban. Ina fata an gane.
Ko yana Niger.
Ko yana Nijar.
Na'am.
Kuma nahanu ma'akum, muna tare da ku. Yana Saudiya, kana ne ce nahanu ma'akum wallahi. Ba yanzu Dr. Idris wannan kadiyar shi haka da malaka suna faɗa, muna tare da malam 100%. Amma shin sun taho garin Bauchi sun damfara da shi ne? Daga can suke faɗa. To sai Allah kuma idan ya ce wa huwa ma'akum, shine sai ya zo ya manni da mu. Kaga wannan akwai arnanci a ciki, akwai ƙanshin arnanci a ciki. Jayyid. Malik ya cewa dalili kuma na hankali, idan ka ce Allah yana tare da mu a ko'ina, to akwai wato abu da zai zamanto wajibi, wato akwai abin da zai zaka lizimta wannan maganin kan zai lizimta dole akwai wannan magana. Na farko wato at-ta'addud aw yani at-tajazzu'u, wato zai zamanto Allah kenan yana da yanki yanki, ba guda ɗaya ba ne. An ce nan misali mu 20, Allah shine na 21, mu yana cikin mu. Yan can su 22, Allah yana cikin su da zatinsa. Yan can to ai gwara kiristoci su cewa suka yi guda uku, kai barkace ne kafa da uncountable Allah kenan kai a gurinka. Ina fata ka gwara arna. Ina fata an gane.
Miji ɗaya.
Ko kuma ka ce a'a, yana tare da, yana wato tare da kai ne, innahu ma'aka fil amkina, a gurare. Lazima an yazdada bi ziyaratin nas, kenan Allah zai karu da karuwan mutane, wayan kusu bi naqsin nas, sannan zai ragu da mene? Raguwan mutane. Ina fata an gane. Idan ka ce Allah yana ko ina, kowane gurbi akwai Allah, to Allah yakan karu da karuwan mutane, yakan ragu da kuma raguwan mutane. Sannan na uku malai yake cewa zai zama to Allah ba a tsarkake shi da gurare gurɓatattu ba, ko ba haka ba? Yanzu ko limamin angon ku aka ce an ga malam wani a bayan gari, baka ci mutuncin shi ba? Eh, ko an ga shakwa da rawanin sabuwar, an ci mutuncinsa.
Yana haka zaka ce an ga shehun ya sa bola yayin da ƙarfin su ya ƙare.
Wallahi.
Ko ba haka ba? An ga rasin gari ma a bola yayin da ƙarfin su ya ƙare. To sai Allah da rashin kunya ku ce yana ko ina. Ta'ala an zalika uluwan kabira. Sannan masu cewa baya duniya baya waje, to su kamar suna kora ba ma Allah kenan. Ina ba ta an gane, sai ba ma Allah kenan. Malam ya yi munakashin abin nan ɗin da yawa, ba lokaci, ana ta nuna ma abin nan. Malam ke cewa idan suka ce, wato in an ce Allah yana sama an mai da shi jiki, in ji Binu Uthaymin yake cewa to me kuke nufi da at-tajsim, me kuke nufi da jikin tarwa? Kuna nufin jiki wanda ya kasance, wato wanda ya kasance mabukaci ga sassa. Yanzu sai an ce mutum gangan jikinsa yana bukatan hannu, yana bukatan kafa, yana bukatan ciki, yana bukatan ido, ko ba haka ba? Idan har wannan kuke nufi, lalle Allah ba haka yake ba. Ina fata an gane, ba haka Allah yake ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma idan kuna nufin jiki, wato Allah zati ne wanda ke tsayi da kansa ko kuma ke tsayi da bayinsa, wannan haka. Idan kuna nufin at-tajsim da wannan, wato Allah wani abu ne, zati ne wanda ke tsaye, take tsaye da kanta, ba irin namu mai gaɓoɓi masu abin nan ba. Ina fata an gane. Wani shiriri ta da suke cewa wai abin da ya shafi gaba shine ake korewa Ubangiji. Kun san akwai gun da mun musu duka da dalilai, muka ce to in kun ce in an kamanta, in an ce Allah yana da hannu an kamanta shi da bayi, to ai Allah rayiye ne, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Gashi kuma mu ma masu rayuwa ne, shin ba kamanta shi da bayi ba? To sai suka fara wata dabara sai su ce wai ai gaba, sifa ta gaba ne ake kore Ubangiji. To ku kawo dalilin da aka ce sifa ta gaba akwai Ubangiji, amma sifa wanda ba ta gaba ba kar a kore masa. Jayyid jayyid, ina ga za mu tsaya akan haka sai in Allah kai mu gobe. Wal yadha kana man qara hadhihi al-aya fi laylatin lam yazal alayhi min Allah hafizun. Dan haka duk wanda ya karanta wannan ayan mafi girma a Qur'ani, Ayatul Kursi kenan, ba zai gushe ba yana da mai kariya a gurin Allah, kamar yadda zuwa hadisin Abi Hurairah cikin Sahih Muslim.
Na'am.
Yace sadaqa huwa kadhubun.
Na'am.
Lam yazal alayhi min Allah hafizun, ba zai gushe ba yana da mai gadi. Wala yaqrubu shaytanun hatta yusbiha, ba wani shaytani da ya isa ya kusance shi har sai ya wayi gari. Ayatul Kursi wannan daga cikin fahiminta, ina wata an gane. Wa qawlu subhanahu huwa al-awwal wal akhir wa zahir wa huwa bi kulli shay. Wannan darasi ne na musamman. Za mu tashi gobe in Allah ya kai ba abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladan shi, abin da kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.